Domin wannan dukiyan al'umma ne zaka je ka ɓarnatar. Kuɗin da za a yi ma al'umma aiki da shi don su amfana, shi ka ɗauka ka je kake sa a ma wani waje, kake sa ma wani, domin duk ƙarshenta za a zo ne a kotu ta mallaka masa waje, tunda dukiyansa ya sa ya je siya. Wanda mu mun gani a nan jihar Kano ma filin gwamnati ne, gwamnati ta je ta lalata, aka ce ta biya biliyan 30. So kaga ballantana wannan kuma dukiya aka cire aka saya, kaga wannan babu inda za ta je. Don haka muna kira ga duk wanda zai gaya mutumin nan ya ji tsoron Allah, ya daina lalata dukiyan jihar Adamawa a wannan fili.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To abun da yake tafe da ni dai, na shiga wannan kafa ne domin tofa albarkacin bakina kamar yadda shashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba ma kowane ɗan ƙasa daman faɗin albarkacin bakinsa. Wanda na shigo wannan kafa ne akan dambarwan siyasa da ke faruwa da mu a jihar Adamawa na kama karya da ake yi mana, wanda Allah ya jarabce mu da samun gurɓatacciyar shugabanci a Yola a jihar Adamawa, wanda kusan mu kaɗai ne a duk Najeriya wanda za ka ga gwamna yake amfani da kujeransa na gwamna wajen musguna ma bayin Allah da basu ji ba basu gani ba, waɗanda ba dalilin musguna musu, wanda kusan duk Najeriya mu kaɗai muke fuskantar wannan ƙalubale. To kaga bisa wannan ne muka shigo mu koka wa duniya cewa ga hali da muke ciki a mulkin demokuraɗiyya.
A ana jiyo wasu fa daga ɓangaren garin naku suna bayyana cewa su wannan gwamnati ta zo da abubuwan alkhairi, sannan ta zo da manufofi masu kyau.
Wannan gwamnati ba ta da wani manufa na alkhairi, domin gwamnati ne dama tun tashin farko ba ta zo da manufa na alheri ba. Domin mutum ne wanda ya zo gwamna ba don ya ci ba, wanda Allah ya zo ya dalili rigingimu na jam'iyya na cikin gida, irin wannan ya ce wannan ya ce ja in ja ya kawo shi kujeran gwamna, wanda aka juya aka yi antifati aka kawo shi kujeran gwamna, wanda akan wannan ya zo na farko. Haka zalika ma na biyu, wanda akwai abubuwa da yawa da suke faruwa, suka faru a baya, wanda mu mun ɗauka an yi su a siyasance ya wuce, wanda mun ji bayanai iri-iri, wanda a lokacin da yake gwamnansa zagaye na biyu muna da fili wanda mallakin Honorable Abubakar Baba Zango ne, wanda sayen filin nan muka yi a gun magada, ba wai a allocation ba ne na gwamnati, a'a magada ne, mai shi ne ya saya shi ma. Allah ya zo yi masa rasuwa, magadansa suka gada za su sayar, muka saya. Wanda a lokacin da muka zo yaƙin neman zaɓe, a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyar APC, a matsayinsa na ɗan jam'iyyar APC, mun nemi wurin taro a hukumance yadda kowa yake yi. Mutumin nan ya hana mu, ya hana mu Ribadu Square, ya hana mu stadium, ya hana mu dukkanin wani fili da yake mallakin gwamnatin jiha ne. Wanda haka muka zauna muka yi shawara, ba zai yi muna cikin jam'iyyar APC sannan kuma a ce a Yola ba mu da gun da za mu yi taro ba. Muka zauna muka yi shawarwari, muka ɗauki wannan fili da muka siya da miliyoyin ɗaruruwa, muka ba ma ita Injiniya Aishatu Dahiru Ahmed Binani ta yi taronta a wannan wajen, wanda mai girma Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa na yanzu da tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari a wannan wajen suka yi taro. Wanda tun a lokacin mu an gaya mana cewa idan har wannan mutumin ya dawo gwamnati sai ya ƙwace wannan fili, sai ya rusa wannan fili, wanda mu mun ɗauka siyasa ne kawai. Cikin ikon Allah, Allah ya zo bai ba mu nasara bai ba shi nasara. Wanda abun da za mu fara gani, kamar yadda magoya bayansa suke gaya mana cewa yana cikin plan za su ƙwace mana fili, wanda sai muka ga takarda kwatsam na cewa mai girma gwamna ya sauke lasisin wannan fili. Wanda kaga mu abun da mu muka ɗauka shine zai tuntuɓe mu, ya za a yi da sauransu, a bi ta hanyoyi da ake bi a karɓi kowane irin fili idan gwamnati na da buƙatan za ta yi wani abu da shi.
Ba kwa ganin ko bincike ya yi ya gano cewa a cikin siyan filin naku akwai ɗan wani tasgado a ciki?
Fili kan ai kamar da na gaya maka a gun magada muka saya. Idan ma akwai wani laifi, ai ba mu ne masu laifi ba, tunda mu mun sayi fili, kuma mu ya kamata a tuntuɓa idan ana buƙatan wannan fili, wanda kaga ba a yi haka ba, aka zo aka ƙwace. Wanda wannan fili ma bayan zaɓe ya wuce, mu an yayyanka wannan fili an ba wa mutane alfarma.
Mutane wasu sun fara kasuwancinsu a wajen, aka zo aka rushe wannan wajen, aka turo greda, aka yi komai, aka rushe. Wanda abun da ya nema ma a cikin filin, ya ce ya nemi 2.2 hectares yake so a cikin filin, wanda kuma girman filin 6.09 hectares ne. Amma abun da zai baka mamaki, mutumin da ya nemi fili kaso 2/3 fili, sai ya zo gaba ɗaya wajen aka zo ake gini, wanda mun kai shi kotu, duk ba mu zauna haka ba. Da muka je kotu, kotu ta tambayi lauyansa ina aka taɓa karɓan fili ba tare da an biya mai fili diya ba, wanda har za ku shiga waje ku je ku fara aiki. Buɗan bakinsu suka ce wai ai mu ne ba mu ba su daman da za mu zauna da su har mu yi maganan diya ba. Sai buɗan bakin alƙalin ya ce ai bai kamata ku je ku fara aiki a filin mutane ba ku biya su ba. Har shi alƙalin yake gaya musu ba duk abun da aka yi a fili, filin mutum ko menene, mallakin mai fili ne, wanda haka kotu ta gaya musu. Wanda kotu ta ba da umarnin a je a same mu mu zauna a ji yadda za a yi, wanda su ko a jikinsu suka ma kotu karan tsaye.
Kenan kana so ka ce ba su bi umarnin kotu ba?
Ba su bi umarnin kotu ba. Yanzu haka aiki suke a wajen ba dare ba rana. Wanda akwai abun da ma mu yayi mana ciwo shine akwai fili haka da muka ɗan yi masallaci a tsakiyar wajen, wanda wajen yanzu ya zama wajen kartan ma'aikatan, wanda mu mun yi amfani da hankali mun kai zuciyarmu nesa, wanda da mun biye ta su da Allah kaɗai san abun da zai faru.
To wai ba ana ganin rikicin kamar cikin gida ba ne, ba za ku shiga cikin gida ku sulhunta ba?
Ai rikici ne na siyasa, ba yadda za a yi misali. Kuma wannan ba shi kaɗai ne faro ba a jihar Adamawa. Zamanin tsohon gwamna Boni Haruna, akwai Brigadier General Buba Marwa ya zo ya nemi fili zai yi taro na ƙaddamar da yaƙin neman zaɓensa na shugaban ƙasa. Boni ya hana shi Ribadu Square, wanda da ya tashi ya je ƙofar gidansa ya yi. A lokacin Boni bai ƙwace gidansa ba, ya yi taronsa, ya gayyaci mutanensa. Baba Mai Mangoro, Admiral Murtala Hamman Yaron Nyako, Buhari zai zo ya yi taro a Yola. Disam Buba Marwan ya roƙe shi ya ba su Ribadu Square, Baba Mai Mangoro ya ƙi. Suka tafi can wajen hanyar Wuro Jaɓi, suka je suka yi taron su, wanda shi a lokacin Baba Mai Mangoro bai ƙwace wannan fili ba, saboda an ba ma Buhari ya yi taro a waje ɗin. Sannan a zamanin shi Baba Mai Mangoro, lokacin zaɓen AC, Atiku na neman shugaban ƙasa, ya sake hana Ribadu Square lokacin. Wani waje aka je, wani bola ne ma aka je aka yi taro a cikin Yola, filin wani ne ya ɗauka ya bayar. A wajen aka je aka ƙaddamar da Ibrahim Bafetin lokacin, Allah ji kansa da rahama. Ba wanda ya ƙwace wannan waje. So mu siyasar mu na Yola ba mu san irin wannan ba.
Kuna zargin ku kaɗai aka yi wannan abin kenan?
Mu kaɗai aka yi ma, kuma wannan gwamnan shi ya tsiro mana da irin waɗannan. Amma wannan abun zai kashe siyasan jihar Adamawa ne. Yanzu misali idan wani ya zo ya zama gwamna ya hana wajen taro, zai yi wuya wani ya ɗauki waje ya bashi da sunan su yi taro, saboda zai ji tsoron kar a zo a ƙwace masa fili irin yadda aka ƙwace na Honorable Abubakar Baba Zango. So kaga wannan abun barazana ne ga mu na jihar Adamawa, wanda ba iya wannan ba, an kai matakin da fa hatta sarakunan gargajiya, sarakuna na gargajiya da rawanukansu, ba za ka iya zama ka lissafa adadin waɗanda mutumin nan ya tuɓe ba. Gwamna musamman, akwai ɗan majalisa da yake wakiltar mazaɓar Fufore da Son a majalisa. Zaɓe aka je aka yi a garinsa, ban sani ba ko kun ji labarin rikicin Fufore da aka yi sakamakon Adama na ƙarshe, wanda wani ne fa ya je collection center ya yaga sakamakon zaɓe na Fufore ya gudu da shi, sai aka ce ai yaron gidan sarkin matasan Adama ne. Dalilin wannan ya ba da umarni aka ƙwace rawanin sarkin matasa. Dalilin wannan kawai yaron gidansa ne ya
To ba ku ganin cewa laifi aka hukunta?
Shi ai ba shi yayi ba laifi kan. Yanzu za ka je ka yi laifi ne a hukunta Sharfaɗi ko a je a hukunta Nasiru? Kaga dole kai da kai wannan laifi kai ya kamata a hukunta. So muna cikin wani hali ne na siyasa a jihar Adamawa, su kansu yan PDP.
A ƙarshe, wane kira za ka yi da mahukunta ko ga manya?
Mu abun da ya bamu takaici shine Jimeta muna da dattabai, ba irin mutanen da bamu da shi, amma an kasa samun mutumin da zai fito ya gaya ma wannan mutumin cewa wannan abun da kake ba daidai ba ne, karɓan filin nan kuskure ne. So an kasa samun wanda zai fito ya gaya masa cewa wannan abu Kuskure ne. Sannan mu kuma wannan abu da muke ba wai ma muna yin sa don mu ba fa, an nakasa masu ƙananan ƙarfi da suka fara sana'a wannan wajen, wanda akwai gaban faro na wani ne daga cikin attajiranmu na Yola. Atiku ya sayi gaban wajen, kwata-kwata bai wuce kafa 10 ba faɗin wajen. Akwai masu tuyan masa da ƙosai a wajen ɗin da safe, da safe suke fitowa su abu nan. Bayan ya sayi wajen, sai da ya ba su wa'adi na wata 3 su nemi waje. Bayan ya ba su wa'adi na wata 3, a lokacin aka yi list nasu gaba ɗaya da masu ajiye amalanke a wajen, kowanne sai da Atiku ya ɗauki naira 300,000 ya bashi akan ya je nemi waje. Sannan wannan kuma kayan mutane ne, ba notice ba komai, ka je ka lalata, ka an watsa dukiyansu, ka ƙwace fili. Kaga wannan zalunci ne. So da wannan muke kira ga mahukunta da su gaya ma wannan mutumin cewa ya daina lalata dukiyan jihar Adamawa a filin wani, domin wannan dukiyan al'umma ne zaka je ka ɓarnatar. Kuɗin da za a yi ma al'umma aiki da shi don su amfana, shi ka ɗauka ka je kake sa a ma wani waje, kake sa ma wani, domin duk ƙarshenta za a zo ne a kotu ta mallaka masa waje, tunda dukiyansa ya sa ya je siya. Wanda mu mun gani a nan jihar Kano ma filin gwamnati ne, gwamnati ta je ta lalata, aka ce ta biya biliyan 30. So kaga ballantana wannan kuma dukiya aka cire aka saya, kaga wannan babu inda za ta je. Don haka muna kira ga duk wanda zai gaya mutumin nan ya ji tsoron Allah, ya daina lalata dukiyan jihar Adamawa a wannan fili.